Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan channel ɗin mai albarka, mune muku sallama da kuma fatan alkhairi da taya ku murna na shigowar wannan wata mai albarka. Wato watan da yake a cikin shi ne aka haifi sauran hujjan Allah azza wa jalla wanda ya rage a cikin wannan doron ƙasan, wato al'imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Insha Allahu a cikin waɗannan ranakun ko a wannan wata ɗin za mu yi wani bayanai dangane da hanyoyin da ake bi a taimaki shi wannan hujjan na Allah azza wa jalla da ya rage a cikin wannan doron ƙasan. Ya za mu taimaki wannan bawan Allah? Shin yana ma buƙatan taimakonmu? Na'am, kar ya shige wa mai sauraronmu da kallonmu duhu, ma'ana ya tambaya ya ce, a'a, Imamul Hujja ɗin nan yana buƙatan a taimake shi da sauransu. Insha Allahu a cikin waɗannan zamammakin za mu ga ya irin taimakon da Imamul Hujja yake buƙata, ko me ya kamata mu yi domin mu ga mun kasance daga cikin waɗanda za mu taimaki shi Imamul Hujja ɗin, kamar yadda za mu gani a cikin littafin Allah mai tsarki, wato Alkur'ani, inda Allah azza wa jalla yake cewa, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Menene taimakon Allah a cikin wannan ayan? Insha Allahu a zama na gaba za mu ga hikima ɗin taimakon Allah azza wa jalla da kuma me yake nufi in Allah ya yarda a cikin wannan ayan mai albarka. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.